Akan irin abubuwan da suka faru na haihuwar Sayyidina Rasulullahi da kunne na. Yace shekara ta 7 ina iya mayyaza abubuwa. Sanda Sayyidina Rasulullahi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina yana shekara 53, Hassanu yana shekara 60 ne. Kaga ba yaro ba ne. Akwai Ka'ab bin Malik, mawaki ne. Akwai Abdullahi bin Rawaha, shi ma mawaki ne. Su uku da suka tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ga abin da Allah ya faɗi cikin hukuncin waƙa, kana ga za mu iya denawa? Manzon Allah sai ya ce ku karanta ƙarshen ayoyin mana. Me ƙarshe? Illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allah kathiran wa intasaru min ba'di ma zulim. Ko Allah ya ce sai waɗanda suka yi imani. A kula, imani wannan sai makarantar sufaye za su gama mai imani ko yan ɗariƙa ke na ko, tun da dama mun san abu uku shine addini: al-islam, al-iman, al-ihsan. Al-islam ayyukan annabi, al-iman zuciyar manzan Allah, al-ihsan ɗabi'un manzan Allah. Da haka al-iman ɗin nan wanda zuciyarsa ta samu shine Allah ya ce illal ladina amanu. Dan Allah bi afwa akarwakallah. Na'am, sai waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi aiki na gari, in ji Allah. Illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakarullaha kathiran, suka ambaci Allah da yawa, suka ambaci Allah da yawa. Wato dole a samu sha'irin annabi da waɗannan sufofi. Ka zama mai imani, ka zama mai aiki na gari, ka zama mai yawan ambatan Allah. Sannan kada ka ce ka nemi taimakon wani Allah ko da zaluntarka. Wanda shi ne siffar sha'iri wanda ya nufi manzan Allah. Imani, aiki na gari, ambatan Allah da yawa, neman taimakon Allah kaɗai. Magana ce dunkulalliya, kowa sai su ta fassara mashi. Da haka suna karanta, manzo Allah ya ce antum, wa'annan ku ne. Ka abu din shi kaɗai ya taɓa samun manzo Allah ya ce ya Rasulullah, hadisi Muslim ko, haƙiƙa Ubangiji ya saukar a cikin hukuncin waƙa abin da kai ka sani ya Rasulullah. Shin ba zan dogara da wannan daina waƙa ba? Mai annabi ya ce mana? Al-mu'min yujahidu bi sayfihi wa nafsihi wa lisanihi, فوالذي نفس محمد بيده صلى الله عليه وسلم لكأنما ترمونهم نضح النبل. Yace shi mumini, inji manzon Allah, yana yin jihadi da kansa, wato ransa kenan, ko takobinsa ko kuma harshensa. Annabi ya ce na rantse da sarkin da raina yake hannunsa, abin da kuke jifan su da shi kamar mashi. Sa duk makin annabi baya san mawaƙin annabi, saboda zai dinga jin zuciyarsa tana tafasa ne in ana yaban manzon Allah ko. Wannan manzon Allah so biyu wannan magana. Hadisi na biyu shi kuma akan Abdullahi ibn Rawaha. Lokacin da aka yi fatahun Makka, Abdullahi ibn Rawaha yana tare da manzon Allah, yana wannan kasidar shahararriya a cikin musulunci ko, khallu bal kuffar an sabilihi al yawma nadrukum ala tanzilihi darban yazilu lahama an maqilihi wa yazhilu khalil an khalilihi. Yana yi, Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce wai haka ibn Rawaha, kai canka fi haramillah, cikin ɗakin Allah, bayyana yadi Rasulullahi, a gaban manzan Allah, ta ƙulu shi kake waƙa. Sai da wujudi wa alamu shuhud, da wannan gada-gadan idaniyar tasa da yake fuskantar Allah da su ko, haka ya kalli Sayyidina Umar bin Khattab ya ce khalli anhu ya Umar, bashi innahu asra'u ilaihim min nadahin nabli. Ita wannan waƙa ta fi gaggawa zuwa zukatansu fiye da wannan mashi da kuke jifansu da shi. Ita waƙa kamar za ka ga yanzu nan da nan an yi waƙa ko, abin da aka faɗi sai ya ratsa gari kawai, tafi ɗan kasuwa har shagonsa, tafi manomi har gona, tafi makiyayi har labinsa, tafi bakanike har gurin kanikancinsa, tafi malami har cikin ajinsa.
Tafi ma'aikacin gwamnati har ofis ɗinsa, tafi ɗan sanda police station, tafi ɗan dauda haƙurin soye-soyensa, tafi mace har ɗakinta, har kicin, ba inda waƙa ba ta shiga. Shi sa kullum mawaƙi ya faɗi abin da yake shi ne mafi kyau cikin haƙƙin sayyidina Rasulullahi, saboda abin yana zama a cikin zuciya ne. Da haka ba wanda zai hana ka waƙa. Ya ƙara faruwa da Sayyidina Umar bin Khattab irin wannan qadiyyar a cikin masallacin Madina kuma. Shi kuma da Hassan bin Thabit yana zaune a gefe yana ta waƙa, yana faɗar irin nasarorin sayyidina Rasulullahi. Sayyidina Umar ya shigo sai ya wuce, sai ya kalle shi ya harare shi. Hassan ya je ya kalli Sayyidina Umar ya murmushi ya ce laqad kuntu anshaqtu fihi wa fihi khairun minka. Na kasance ina waƙa a cikin masallaci, kuma a cikin masallacin akwai wanda yake ka alheri, yana nufin manzon Allah. Sai da Umar sai murmushi ya wuce. Ya san wato abin da yake ba laifi ba ne. Ko? Wannan maza kenan. Maza kenan. Bukhari ya rawaita hadisi daga Abdullahi bin Abbas wanda yake cewa sai da Aisha ta aurar da wata ‘yar uwarta a garin Madina. Manzo Allah ya shigo da kansa ce kun shirya amaryar, an haɗa ta da wanda za su raka ta? Aka ce duk an ya Rasulullah. Ya ce to an haɗa ta da wanda za su dinga yi mata waƙa suna atainakum atainakum fa hayyana wa hayyakum? Suka ce ba a yi ba. Annabi ya ce a sa mawaƙiya ta raka ta. Da harshen manzon Allah ya yi umarni. Wanda wani waƙa shahararriya ce ko asali sai da Aisha ce ta je gidan biki ta tarar ba a waƙa, ta yi musu waƙa, ta dawo gida. Ya Rasulullahi, na je na tarar da su ba su waƙa, sai ni musu waƙa. Annabi tambaye ta me kika ce? Ta ce na ce atainakum atainakum tuhayyina nuhayyikum walau la hidat lahma ma ataina biwadikum. Kun zo mana mun zo muku, ku gaishe mu mu gaishe ku. Ba dan wannan alawar dabinan ba da ba mu zo gurin bikin ku ba. Manzo Allah ya ce ina ma ta ci kai walau la ikhwatul islam, ukhwa ta musulunci. Da ina ma ba dan me yar uwantaka ta musulunci ba da mu zo gurin bikin ku ba. Manzo Allah bai ce misa ci kai waƙa ba, bai faɗa ba. Hadithin Bukhari har ila yau, sai da Aisha tana cikin ɗakinta, idan ciki da falo ne to manzo Allah na ciki suna falo, idan falo ne kuma ko to duk suna guri ɗaya, ciki ɗaya kenan ko. Har yau dai ba a samu haƙiƙanin ya ɗakin gidan manzo Allah yake ba. Su ma suna cewa gaba ɗaya gidan annabi ɗaki biyu ne. Kai, manzo Allah da buwaya yake, kuma matansa tara lokaci guda, kuma ba su taɓa haɗuwa guri guda ba. To ya gidan manzo Allah yake? Shi sabanin hankali ne ko. Wani ma zai gaya ma a gaba ɗaya ɗakin manzo Allah bai wuce 13 centimeters ba, amma an za a yi baƙi mutum 1000, annabi zai sauke sa a nan, kuma kowa sai ya samu gurin zama. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Suna zaune suna waƙoƙinsu, suna buga larbobinsu, wato bandir. Manzo Allah na kwanciya shinge da irin tasa ya lallaba kansa. Hadithin Bukhari. Sai da Abubakar Siddiq ya shigo gidan yana a mazamir shaitan fi bait Rasulillah. Yanzu yau kuma kayan kiɗan shaidan ne a gidan manzo Allah. Manzo Allah ya buɗe fuskar sa mafi tsada ya ce da'ahunna ya Abubakar Siddiq, basu mana, inna li kulli qaumin eid wa hadha iduna. Kowace al'umma tana da idin su, wannan idin mu ne, ranar idi ce suke wannan waƙa suke kira ko. Wannan daga gidan manzon Allah, kuma mata ke yin waƙar ko. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah. Har ila yau wani hadisi, shi ma hadisin Bukhari ne, hadisin Bukhari ne shi kuma daga Khalid bin Zakwan yake cewa wata baiwa Allah Rabi'a bint Mu'awwid tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidanta ya zauna kamar yadda ake zama. Amina. Sayyidina Rasulullah yana zaune, ta ce kuma ga wasu 'yan mata, 'yan mata, ta ce juwairatin min ahlil Madina, Suna kada ganguna, suna faɗar irin nasarorin iyaye da kakanni. Sai da Rasulullahi na zaune, sai wata canja maganar ta take cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fil ghadi, cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Mazala sai ce mata bar faɗin wannan, ki ci gaba da faɗin abin da kike faɗa ɗazu. Bai ce ki daina waƙa ba, sai ya ce ta canza, wato da tawabu irin na manzon Allah. Bai nufin wai adabu bai san gaibu ba. Wannan dogon magana ne, an riga an wuce ta tuni ko. Wata baiwa Allah ta zo samun manzon Allah ta ce ya Rasulullah, na yi wa Allah alkawari duk ran da da kai lafiya da Khaibar zan zo in tsaya a gaban ka in kaɗa ganga kuma in yabe ka faɗi nasarorin da ka samu. Manzala ya ce in kunti nadarti faf'ali wa illa fala. Idan dai alkawari kika yi bakance kenan dole ki cika, idan ba bakance ba ne ai ba sai kin yi ba. Ta ce na yi alkawari ya Rasulullah. Annabi ya ce bismillah. Haka ta dinga buga gangarta tana faɗin irin nasarorin manzon Allah. Annabi bai hana ta ba, manzala bai hana ta ba. Hadisi ne dogo, akwai ƙarin bayani wanda zai janyo tuhuma ko ga wani janabi daban da zai ce sana Abubakar ya zo bata aje gangan ba, sai a ce sai na Umar bin Khattab ya zo tayar ta zauna a kai. Annabi ya ce shi dan baya zama inda Umar yake. Su wannan maganar za ta ɗan yi nauyi ga dukkan zuciyar mai imani. To shi manzala yana tsaye, shi dan ya zo kenan. Na annabi shedan zai yi kuwa? Ko kuma kana so a'a akwai wanda shedan ke tsoro fiye da manza? Inna lillahi wa inna, wannan ba zai yi ba. Imanin kowa tushen sa nabiyar rahmati. Duk wanda kaga Allah ya karɓa, annabi ne kawo shi. Wanda duk ya san Allah a harshen annabi ji, wanda duk ya samu kyakkyawar alaka da Allah, to ka ce da annabi ya samu jituwa. Ala ayi halin, waƙa tana da asali ƙwarai a cikin addinin Allah, wanda za ta kai ga za a zambaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a gurguje, wanda Allah ke karewa. Duk inda aka taba Allah, manzala ke ji a cikin shi'ur nasa, shi'ur ɗin Allah yana.